Lallan baki takwas ɗin nan, ɗaya, biyu, uku, huɗu zuwa takwas ne, ko wani sahu ne guda takwas, ko runduna ce ko wace mai zaman kanta har guda takwas, gashi nan dai Allah shi ya sani. Yau mai zan a ran nan tu'uradun za a kawo mutane lil hisabi, don a musu hisabi. La ta hafa, ba ta isa ta ɓoye ba, bitta'i wa qura'a bil ya'i, ko la ya hafa ko la ta hafa, ba ta sai ta ɓoye ba, minkun daga cikin ku, hafiya mai ɓoyewa, alallahi ga Allah, min sararikum daga sirrin da kuke yi, allati tahakuna hawa da kuke ɓoye ta, fi duniya a nan duniya, wata zannuna kuna tsammana annahu la yaqi alaiha, la yadalu alaiha, Allah ba zai ganta ba. Kuna tsammana Allah bai gani, to ranar ba ta ɓoyewa, za ta yi to hili. Aw la tahfa ala ahadin, ko ba za ta ɓoye ga wani ba, hafiyatan mai ɓoyewa, duk wata aikin da yayi ba ta isa ta ɓoye ba, za ta zo ya ganta in shi har ya manta ta. Sun manta an rubuce tana nan. Shine min al-asrari, na sirrin da suke yi, allati wadda min man khalaqaha, wanda ya halice ta, an tahafa fi dar duniya, kuna tsoron wai ku ɓoye mashi a nan gidan duniya, to ba za ta ɓoye ba. Sai mutum na yi yana ganin kamar yadda muka karanto can baya, kuna jin sai su ce kai ku yi shiru, ku daina, kada Allah shi ya ji, ya je ya gaya mashi. To suna tsammanin haka nan. Hada min ahwali, yana cikin tsoro a ce duk abin da mutum yayi a sirri, a bayyana, a ina ne, ba zai koyu ba ga wanda yake yi gabansa tukuna, shi ma ba zai koyu a wurinsa ba. Wannan akwai tsoro, saboda ko tari kai in bai da kyau sai ka ga rashin kyansa, ko tari in kai mara kyau sai ka ga rashin sa. Shine akwai tsoro. Wa amma min jihatil hisabi, amma ta ɓangaren hisabi, wanke samun nasi da raba mutane ila firqatayn zuwa kashi biyu, to fa qala ta'ala, game da wannan sai Allah ya ce fa amma man utiya kitabahu. To a wannan rana da za a ba da result na aikin da kowa ya yanzu, sai a ranar a ba kowa result ɗin shi, an gama sami, an yi komi, an sa irin an da ka ci, ko kuma in ce irin abin da ka samu, irin abin da ka samu, wanda ka samu. To za ka gani wanda aka ba shi ta dama, bai kulu da kanshi sai ya faɗa ya ɗaban ne nan li jama'atihi, yana gaya jama'arsa, yan ajinsa, yana gaya masu lama sarrahu bi, saboda abin da ya faranta mai rai, wanda ya gani cikin littafin, ya ga result mai kyau ya gani, sai ka ji na ce ha umu, ku karɓa nan, ikra, ku karanta kitabi ku shi ya karatun ma hashi bai sai yake wani karanta, ku karanta littafi na ku gani. Tanaza a fi su kuma suna ta jayayya, ha umu, ku karɓa, wa qara'u, ku karanta, inni zanan, domin ni na tabbatar da a ta kantu, na tabbatar da anni mulaqin hisabi, ya ce zan haɗu da hisabi na, ina ta ma sa, ina sa rai da haka, gashi kuma na gani. Fa huwa a lokacin da yake wannan fi ishatin radiya, yana cikin wata rayuwa yardajjiya, mardiya, yardajjiya, yarda biha sahibuha, wadda mai irin wannan rayuwa in ya ga kai ne ciki zai ce na amince da ita, na amince, na amince da ita. A ina? Fi jannatin aliya, cikin aljanna madaukakiya, murtafi'a madaukakiya, al makan madaukakiyar matsayi, li'anna hada min fi sama'i sabi'a, tana can cikin sama ta bakwai, shi yasa madaukakiyar wuri ce. Wa murtafi'a nan aidan kuma fi daraja, kan nan ga matsayi, ga ta sama, ga kuma matsayi, ga kuma matsayi. Wal ibniya, ga dogon gini, ginaye masu matsayi, sannan wal ashjar, ga kuma itatuwa masu matsayi. Qudubuha, ƴaƴan itaciyar nan, samaratuha, ƴaƴan itaciyar nan, daniya kusa kusa suke, qaribatan kusa kusa suke. Yatanawulaha alqa'im, in kana tsaye kana yi tsinka, wato kamar icen din in ka miƙe sai ya ɗan yi sama kaɗan daidai da yadda za ka yi tsinka kana tsaye. Haka nan wa ƙa'ida, in kana zanne kuma sai ya ƙasa yadda za ka yi tsinka kana zanne. Sannan wal mudaji, wanda aka kwance ma sai ta zo daidai da shi ya tsinka, haka take wannan 'ya'yan itacen. Fa yuqal lahum, suna cikin wannan yanayi sai a ce da su kulu, ku ci wannan 'ya'yan itacen, wa sharabu, ku sha hani a cikin kwanciyar hankali, ba tsangwama, ku ci ku sha ba mai muku gori, ba tsangwama, ku ci ku sha hal ayan mun ta hana ina cikin jin daɗi. Bima asalaftin, sai a ce masu to abin da yasa saboda abin ku gabatar ne, abin da ku gabatar ne saboda shi fil ayyamil khaliya, a cikin kwanukan da suka wuce da duniya, shine sakamakon ku wannan. Sadaka ba mai maku gori, kayan ku ne, mallakin ku ne, ku gabatar da abin ku gabatar kuka sami wannan abu. Shine almadiya ta wuce fi duniya, a cikin duniya. To sai mu ji waɗannan kuma wa amma man utiya.
وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه. يا ليتها كانت القاضية. ما أغنى عني ماليه.
Na'am.
هلك عني سلطانيه. خذوه فغلوه. ثم الجحيم صلوه. ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه.
Na'am.
إنه كان لا يؤمن بالله العظيم.
Shikenan. To, ya ce su kuma ɓangaren na biyu, Allah ce wa amma man utiya kitabahu, wanda su kuma aka ba su littafin su ko aka ba shi littafin shi bishi malihi ta hagu, bayan an cusa hagun cikin ƙirji an fitar da shi baya, aka ba shi fa ya kulu sai ya ce ya laitani, ya kai tona, lam uta kitabiya, ni ba a bani na result din ba. Haka yake cewa ai ƙarya, saboda bai son ma wani ya gani. Sai ya ce mutane ni ba bani ba ne. Ana to kai wani kawo naka mu gani mana. Sai ni ba bani ba, ba bani ba, haka yake cewa. Wala adar ma hisabi, ni ban ma san result ɗina ba, ban san yadda yake ba, akwai ci ciki ko akwai haɗuwa, ban dai sani ba. Ya laita ha, ya ce ya kai tonta, ita wannan hali da na ciki, kana ta kasance mautun, ita wannan mutuwa fi duniya, a cikin duniya, qadiya, ta ƙare, qadiyatun, da sai in ce mutu in huta, da mutuwa ce ta duniya ta ƙare, ba a yin ta a yanzu. Shine lihayati, ga rayuwata, bi an la ub'asu, cewa da ma ba a tada ni ba, ina ma wannan irin duniya, wannan irin rayuwa, ka gani, ma a gana annimaliya kenan, yanzu dukiya ba ta wadatar da ni ba wadda nake da ita. Halaka anni sultaniya, shugabanci na da damata da sarautata ta halaka ni. Fata quwwati, ƙarhi na, wa hujjati, da hujjojin da ni haɗin nan fi kitabihi da ya ce wa hisabihi, da a cikin littafin sa da hisabin sa, wa malihi wa sultanihi lisakat, waɗannan ɗai ya ambata cewa duk ba su mishi amfani ba, ba su yi mashi ba. Tasbat waƙafan, kuma ana iya ɗan tsayawa nan, wa wasalan, ko ka tahi ka haɗa wajen karatu kenan, wannan magana karatu ce. Yana cikin wannan tunani, ko zo ku sai a ce ku kama shi, ku kama shi, ku kama shi. Hidabin ne nan lil hazanati jahannama, wannan ana gaya wa masu tsaro, gandarebobin jahannama, ana gaya musu, a ce ku kamo shi, ku kama shi. Fagulluhu, ku daure shi, ijalu yadayhi, ku sanya hannaye ne, ila unqihi, zuwa ga wuya ne, bilgal, wajen daurewa, ku ɗauko hannaye ku haɗa da wuya ku daure a wurin, ku tungume shi haka nan. Sun da jahima, sannan ku tai jahima, annara can nara jahim mahurka mai ƙonawa, fasaluhu, ku shigar da shi ciki, ku shigar da shi. To yau ko ruwa aka ɗaure mutum aka jefa, ai ko sarkin ruwa ne mutuwa zai, inda bai kwanciya, ko sarkin ruwa kake aka sa sarƙa da wayoyi aka haɗa nan yanka da wuya aka ɗaure aka jefa a ruwa, ai ya tafi. In kana son gudun sarauta ka a jefa ka da hannuwanka da ƙawawan kana motsi, ka nuna ka iya, kaga sai ka yanka ka to. To shi an duk takura an ka jefa kawai ka ba an jefa dutse, in yayi yunkuri bai iya kwanciya, to wani yunkuri zai iya yi yanka, kaga ba zai iya ba kenan. A kama shi, sun mar jahima, sannan a kai shi wutar jahannama. Sun mafi silsila, sannan kuma a saka shi cikin wata sarƙa, zar'u hawa da tsawonta 70 zara'an, kamu 70. Kuma wannan bi zara'il malaki, ba zara'in dan adam ba ne, zara'in mala'ika, zara'in mala'ika. Fasaliku, ku sashi, ay udulu, ku sashi, fiha, a cikin ta, ba da idkhalihin nar, bayan an shigar da shi wuta. Walam tamna'ul fa min ta'liqil fi'li, min ta'alluqil fi'li bi zarfin al-mutaqaddam. Wannan da aka ce faslukuhu, kaga sai ka ce to a ha an gama daurin ko daurare aka kawo shi, to wannan bai hana a ce an yi wancan daurin, an yi komi, domin asalin fa'o tana tahowa ne nan take, nan take. To kuma gashi an yi wasu ayyuka baya, to ba za ta hana wannan ba cewa an mai wancan aikin, an mai wancan aikin. Sumar jahim, haka ne ko? Sannan jahimun nar kenan. A'a, innahu kana ne. Summa zakara ta'ala, sa'anna Allah ya ambaci asbabul kufri, me yake sababa kafirci. Sannan Allah ya ambaci abin da ke sababa kafirci ga kafiri da yake kafirci. Shi ne fi mata da manasu da'awa, in an dubi abin da ita waccan da'awa ta kunsa, da'awatul haqa ɗin nan, Me yasa ke kafircewa duk da abin ta kunsa ita wannan kalma, amma duk da haka ya kafirce, me sababin? Fa qala, sai ce innahu, shi kafiri, allazi, wanda ya da kitabahu, aka bashi littafin nan nashi, bi shimalihi, da hagu, kana ya kasance la yu'minu, bai imani billahi, da Allah alazim mai girma. Kaji dalili, bai imani da Allah mai girma, shi yasa samu wannan matsala. Na'am, wala yahud.
ولا يحض على طعام المسكين.
Na'am.
فليس له اليوم هاهنا حميم.
Na'am, wala da.
ولا طعام إلا من غسلين.
La ya'kuluhu, nan da kwana.
لا يأكله إلا الخاطئون.
Alhamdulillah. To, a ya ce wala yahuddu, kuma bai kwadaitawa shi wancan kafirin, bayan bai imani da Allah mai girma ba, sannan baya kwadaitawa ala da'amil miskina, akan cewa a ciyar da miskinai. A baya kwadaitar da mutane. Na farko dai la ya hamdu nafsu, shi bai dora kai ne ga yi, bai yi ba tukuna, baya yi. Sannan wala ya harusu, bai kwadaitar ga gairuhu waninsa, ala bazal da'amihi, akan ya mika abincinsa, wa adifa lil miskina, da kuma yin liyafa ga miskinai, la'annahu haqqun lahu, domin haƙƙi ne ga mutum in Allah ya wadatar da shi ya dan ci da miskinai, kuma in baki sun zo ya ɗaya masu dan abu gwalgwadon shari'a, tunda ba ce aka ba su duka ba, a dan wani abu ne zaka tsankula daga ciki ka ba bako in ya zo, wannan haƙƙi ne. Ya sahiquhu, shi bako ya cancance shi, amma a wurin wa min al ya ba kowane mutum ba zai yi ma bakon, sai Allah ya sa ya iske ka da wadata, shi bakon yake zama haƙƙi a kanka, amma ya same ka irin shi, to shi kenan kai ma ta faɗi. Eh, amma ya same ka mawadaci, kana iya yin wannan liyafa da aka yi dakawa bako, to kai mashi, haƙƙin shi ne in dai ya same ka da wadata yi. Yawa, wa zalika, wannan min dimni, ai yana cikin ƙunshe da matawatin abin ta ƙunsa kalmatul haqa ɗin can, yana ƙunshe abin da kalmar take kira na ayi irin waɗannan ababai. Faman taraka huto, tunda ko yana ciki, wanda ya bari fa kafara, sai a ce ya butulce ko ya kafirce bai hada ita wannan kiran kenan, kamar yadda suna waɗancan kafiran waɗanda suka kafirce suka ƙi, aka faɗi abin da ya faru da su. To nan yan gaba waɗanda suke jin labari, su ma in suka yi haka sai su koma cikin waɗancan kenan. Falaysa lahu al-yawm, Allah ya ce a yau su kafiran nan ba su da hahuna a nan hamimin, wani masoyi, qaribin, makusanci, yan tafi'u biyi, wanda za su amfana da shi, ba su da shi. Wala da'amun, ba su da wani abinci da za a ba su, illa min gislin, sai daga wani abinci da ake ce mashi gislin. Me gislin ɗin nan? Yace sadidun ahlin nari, ruwan kurjin yan wuta ne. Akan ce ruwan kurjin farjin karuwai ne in yana zuba, an kira shi da wannan shi, to shine abincinsu. A shajaratin, koko a wata itaciya ce, fiha, a cikin wutar, ana ce mata dayi, mai ƙayoyi, ga ɗaci, ga zafi, ga kaza, ko dai wannan daidai ba da daɗi dai a cikinta. La ya akulu, to irin wannan abincin ba mai ci ne fa illa al-khati'una, sai ma sun yi laifi da gangan, da gangan su lafta laifi kuma su mutu ba su tuba ba. To suke ce irin wannan su ne al-kafiruna, kafirai. Ismul fa'il hadi kenan, wa huwa hadi, mai da gangan, min babin ilmi, ya sani. Idza fala, in ya kai, in ya aikata gairu sawabin, abin bai dace ba, muta'ammidan, da gangan. Wal muhdi, shi ko mai ganganci shine man akhada idza fa'ala ghayra al muta'ammidin, ko kuma an ce muhdi mai kuskure kenan. Bambancin haɗe da muhdi, akwai haɗe wanda ya da gangan, muhdi wanda ya kuskure. To wannan wanda ya kuskure shi kuma shine man ahada, wanda ya kuskure, idza fa'alahu, in ya aikata aikin gaira muta'ammidin, ba da gangan ba, to wannan shi mai kuskure sunan shi, shi bai cikin waɗancan. Wanda ya kuskure baya ciki. Rabbana la tu'akhidhna in nasina ko aw akhtana. Wanda ya kuskure ba a kama shi, amma mai da gangan to shine zai shiga cikin wannan. To da ina ganin to ci gaba mu gani.
فلا أقسم بما تبصرون.
Na'am.
وما لا تبصرون. إنه لقول رسول كريم. وما هو بقول شاعر.
Na'am.
قليلا ما تؤمنون.
To sai ɗaya.
ولا بقول كاهن. قليلا ما تذكرون.
Tanzilun.
تنزيل من رب العالمين.
Na'am, shikenan. To, ya ce summa asbata, sannan aka tabbatar fi ma ya ati ga abin da zai zo yanzu. Aka tabbatar da cewa annal qur'ana, shi qur'ani fa huwa nafsu da'awa, shi kashin kansa shine da'awaccen alhaqa ta gaskiya. Kundunsa duka shine kira ta gaskiya asabita tabbatatta min indillahi, daga wajen Allah ta'ala maɗaukaki. Fa qala, zai ce fala uqsimu, ana cewa fala uqsimu ba sai na rantse ba, ko kuma ma ina rantsewar. Ai aqsamu nan ya fassara da ina rantsuwa, kasaman rantsuwa mu'akkada mai ƙarfi bi ma tun ga abin da kuke gani, shine min al makhluqati, ina rantsuwa da su, ko ba ma sai na rantse da su ba, duk ɗaya ne. Wa ma la tubsiruna, haka nan ba sai na rantse da abin da ba ku gani ba, ko kuma ina rantsuwa da abin da kuke ganin, min ha daga cikin halittun wanda ba ku gani. Innahu, shi qur'ani, la qawlu rasulin, magana ce ta manzo, karimin mai karimci. Ai qalahu, ya faɗa, risalatan, a matsayin sako, anillahi, daga Allah ta'ala. Ya faɗi wannan a matsayin shi ɗan sako ne daga Allah Maɗaukaki. Wa wasafa rasul, aka siffanta manzo bi karimin, cewa karimi ne, ko ba haka ba? Alallahi, karimi ne, ai alallahi, a wajen Allah. Wa huwa gayatul karim, wannan a ce maka karimi ita ce mafi girman girmamawa. Allazi huwa, wanda shi wannan bu'udun nisanta ne anil musawil akhlaqi, wanda a karimi yana nisantar miyagun ɗabi'u, ba ka gan shi da mugun ɗabi'a, karimi kenan. Wa huwa, shine Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka fassata. Wa kaunihi kariman, to kasancewa annabi ko karimi alallahi, a wajen Allah, to wannan yamna'uhu, zai ko hana shi annabin din an yun sabal kadhiba, a jinginta mai ƙarya, ila Allah, ga Allah, dan bai yiwa ya ita ba mai makarimin su ƙarya. Ko cikin mutane ne, in dai kaga kana iya ma wani ƙarya, to ba karimin ka ba ne. Duk da kuma duk jin daɗin da kake da shi, akwai ɗan matsala tsakaninka da shi, har in kana iya mai ƙarya kuwa. In ku karimi ne sosai, to ba za ka taɓa mai ƙarya ba, don ka san shi in ka yi gaskiya za ka sha a gaban shi. Saboda haka me yana ka yin ƙarya don ka sha? In dai an ce wani karimi ne ya ji gaskiya abu, to kuma yana sulhunta ta, yana jin daɗi, ya fi ka lafta mai ƙarya daga baya gano, kaga nan kuma an shiga uku. Wanda ga mai gaskiya, in dai karimi ne, ga mai gaskiya abin da ya faru, to za ku ga karimcin a hannun shi. Neman abin da baka tsoron, to sai ga bai, abin da kake tsoron sai ga zai faru ba, ka samu sauƙi. Amma in ka lafta mai ƙarya ya gano ƙaryanka, to kuma in wani juyo fa, to kuma matsala fa za ta zo. Kaga sai ka yi da na sani da na haɗa mai gaske kenan. Wa ma huwa, shi qur'ani bai zama ba bai kaula sha'irin, magana mawaka, a ba magana ce ta mawaka ba ko magana waƙa ba. Qalilan ma, kaɗan ne ƙwarai, tu'minu, kuke imani. Wannan ina da kun saboda kangaran ku, kangara ku li zuhuril farqi, na iya bambanta na gashi na qur'ani wa shi'ri. Kun gani ba wanda bai iya bambanta tsakanin qur'ani da waƙa. To ta kun ga bambancin, amma duk da hakan garewa ku sai ka ce ai waƙa daina shi ma, alhali ko ba haka ba. Wala bi qawli kahin, kuma shi qur'ani ba magana bokaye ba ne. Qalilan ma, kadan ne ƙwarai, ta zakaru kuke wa azuwa. Ai anna ahwaluhu, halayen annabi sallallahu alaihi munaqibatun, masu daraja ne, li dariqatil kulhani, ko kuma munafiyatun. Kaga ya sa kaman kaga ne sai digon kafu shi digon fa'un ne, na karanta shi da abin munafiyatun ne. Yawa korarru ne a dariqul kahani, nesa yake da hanyar bokanci shi qur'ani, ko shi halayen annabi nesa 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 suke da hanya irin ta bokanci. Wa annal ma'anil qur'ani, sannan shi kansa qur'ani ma'anoninsa shi ma tunafi tana kore ma'anar kahana, irin ma'ana ta bokanci. Ma'anonin qur'ani ba su kusa kusa da ma'ana irin ta bokaye, ba su kusa. Alqira'atu bit ta'i wa fi ilaini wa fi alqira'ati bil ya'i fihima. Wa ma wannan yu'akkaduhu liqillati, da aka ce ma qalilan ma, don a karanta ƙarancin imanin da ko kuma ƙarancin wa'azuwar. Wa ma'ana annahum amanu, sukan yi imani bi ashiya, da wasu abubuwa siratan yan kaɗan, wa tarakuwa kuma su wata zakaruwa kuma su tuna ta, mimma ata bihin nabi, daga cikin abin da kenan ba duka ba, dan kaɗan suke yi, min alkhairi, na alheri, wasu latin sada zumunta, wal afafa, da rangwame.
Falam tuguna anhum shay'an, amma duka bai amfanar da su ba. Yawwa, yace bal huwa, shi Qur'ani, tanzilun, saukakke ne, min rabbil alamin. Saboda ka Allah bai saukar da bokanci ko waƙa, a'a, saukakke ne daga rabbil alamin, kama huwa, kama yadda yake, bi lafzihi, lafazin saukakke ne daga Allah, wa ma'ani, ma'anoninsa saukakke ne daga Allah. Laysa li ahadin, babu wani mutum, illa Allah, face Allah, fihi, a cikin Qur'ani, shay'in, ke da wani abu in ba Allah zal Allah ba. To insha Allah nan za mu kwana, aya ta 44 za mu tashi. 19. Wa alaikum assalam.
Da aka ce kafirai ga shi ba su ciyar ba, ba su taimaka ba.
Eh.
Kiyama ko wanda suka yi taimako suka ciyar a nan duniya, gobe kiyama kafirai za su samu sauƙin azaba.
Oh, su.